Allah ya yi ƙwayaye biyu a jikin mata, Allah ya yi ƙwayaye biyu a jikin maza. Ƙwayayen mata shine ovary, ovary, amma ƙwayayen maza testicle, su ne ƙwallayen maraina. Amfaninsu ɗaya da na mata, na mata amfaninsu ɗaya da na maza. Sirrin da ike cikin na maza shine sirrin da ike cikin na mata. Almuhim, su wayannan ƙwayaye, duk wani ƙwai da zai zama mutum sai ya shiga gurbin cikin ƙwan, shi ake kira ovary. Ovary shine almubida. Uterus, fallopian tubes, ovary. Arrahim, ko ka ce jismun rahim, ambubatu falub, almubida. Shi wannan makwancin kwai, a jiya na yi takaitaccen bayani a kansa, wanda na ce ƙwayayen mata suna tattaruwa ne a ciki, amma shi ƙwan ina da dogon karatu. Yayin da al'ada ta zo wa 'ya mace, to alamun al'adar shine tabbatar ƙwayaye a jikinta. Akwai karatun tun daga farko a nan har izuwa iya inda muka fito da shi ta yadda za a fahimta. Ɗa namiji da 'ya mace suna samun ƙwayayen halittarsu ne daga ƙwaƙwalwa. Daga ƙwaƙwalwa suke sauka, daga ƙwaƙwalwa suke sauka. In suka sauko sai su zo nan na 'ya mace. Na ɗa namiji idan suka sauko sai su zo ƙwallayen marainansa. Akwai abin da ake kira a ga ɗa namiji wasu cell cells ne da suke ba da gudunmawa wajen inganta ƙwayayen halittar don a same su kwatankwacin ƙwan kifi ya haɓaka. Kuma kar ku ɗauka a ƙwaƙwalwan nan a ina ƙwan yake, yana cikin wani ɗaki. Shi ɗakin da Allah ya ajiye shi, duk inda ka ga mutum yana kazar-kazar yana juyawa, a hikimar Allah, to ta wasiɗar wannan nishaɗin da iya komai ina cikin wannan ɗakin da ike cikin ƙwaƙwalwa. Yaya girman ɗakin yake? Bai huce rabin ƙwayar gero ba. Shi wannan ɗakin da bai huce rabin ƙwayar gero ba, a hikima da buwaya da girman ƙadari da nuna gwaninta da ƙasaita ta Allah, sai da ya ba wa wannan ƙwayar saiwoyi, jijiyoyi sama da ƙwaya 150,000. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ku ji fa, ƙwaya ce a ƙwaƙwalwarka wacce bata huce mizaninta rabin ƙwayar gero ba, amma Allah ya zuba mata jijiyoyi da saiwoyi sama da miliyan 150, 100,000, 150,000, 150,000. Abin da zai ƙara maka lafiyar ingancin gani daga wannan ɗakin. Abin da zai gyara miki fata daga wannan ɗakin ne. Ɓangaren ƙirji na 'ya'ya mata, ingancinsa da rashin ingancinsa wannan ɗakin ne. Fatarki wannan ɗakin ne. Ƙashinki wannan ɗakin ne. Gashinki wannan ɗakin ne. Duka abin da zai zama externally wanda ake gani da internally, Allah ya sanya rayuwar waɗannan manyan gangar jikin gaba ɗaya ina cikin wannan ɗakin.
Za mu buɗe karatunsa, amma sai an zo babban mataki. Wannan na ɗan baku shimfiɗa ne. Daga wannan ɗakin Allah ya ce, falyanzurul insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq ya khariju min bayna sulbi wat tara'ib, innahu ala raja'ihi laqadir. Falyanzurul insanu mimma khuliq, mutum yayi tunani da me aka halicce shi. Sai Allah ya ce me? An halicce shi daga ruwa wani mai izan juna, wanda ya khariju min baina sulbi wat tara'ib, ike ketawa tsakanin ƙirji, kashin ƙirji da kashin gadon baya. Saboda gwaninta, innahu ala raja'ihi laqadir. Kimiyya ta musulunci ita ta tattara kowace iriyar kimiyya. Sai muka fito da waɗannan don a kiyaye su. Sai muka fito da ita ovary don a kiyaye. Sai muka ce to ita mahaifan nan a karatun ciki tana da goshi, tana da ƙeya. Ita tana da goshi, tana da ƙeya. Za mu zo karatun a hankali. Sai aka ce a cikin mahaifar sai Allah ya zuba mata katangu, jidarun rahim. Ai ga su ko? Sai muka ce ita mahaifar tana da wuyayi, unikin rahim shine sabik. Sai muka ce kuma tana da baki, bakin mahaifa shine almuhbil. An kiyaye wannan karatun? An kiyaye ko? To bari ku ji, banda wannan abin da muka fito da shi, akwai jismun rahim, asasun rahim, arrahimi, haudun rahim, kharijun rahim, kisun rahim, qubotul amami, qubotul tali, bidanatul rahim, ambubatu falub, madabu ambubatu falub, mubida, ribadu mubsalil mubira, mubsalil da'iri, anatul jabali, irtifa'ul ani. Kun ji fa duk gaɓoɓinta ne fa.